Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sace mahaifiyar Rarara da 'yan bindiga suka yi ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta. Sannan kuma ku ji wani jirgin sama mai saukan angulu na rundunar sojojin saman Najeriya ya yi hadari a sanyin safiyar yau Litinin a ƙauyen Tami da ke karamar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sace mahaifiyar Rarara da 'yan bindiga suka yi ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta. Wasu murna suke yi da sace mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, yayin da wasu na ganin cewa murnan bai dace ba. Masu murnan sace mahaifiyar mawakin sun kafa hujja ne da yadda mawakin ke tallata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya kawo tsaro a arewacin Najeriya. Rarara dai mawakin jam'iyyar APC ne wadda ya shahara wurin yi wa 'ya'yan jam'iyyar waƙa, musamman 'yan takara, kuma kullum yana yabon salon mulkin jam'iyyar APC. Duk da rashin tsaro da tsadar rayuwa da al'ummar Najeriya ke fuskanta tun da jam'iyyar APC ta karɓa mulki a ƙasar. Alamu ya nuna jama'a da dama suna jin haushin yadda mawakin ke yabon gwamnatin APC, duba da cewa a fili yake talakan Najeriya yana cikin wani yanayi sai dai a yi shiru. Da yawa daga cikin talakan Najeriya ba su iya samun abincin da za su ci, walau daɗi ko mara daɗi. Hakan yasa jama'a social media suna murna da jin daɗi kan sace mahaifiyar Rara, saboda shi ma ya ji yadda wasu suke ji. A nashi ɓangaren, fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Ishaq Adam Ishaq ya magantu kan sace mahaifiyar mawaki Rarara. Shehin malamin ya soki wadda suke murna da hakan, inda ya ce ba koyarwar addinin Musulunci ba ne. Sheikh Ishaq ya bayyana a cikin wani karatu da ke yadawa a faifan bidiyo a shafukan sada zumunta. Bari in baku misali, akwai wani mawaki masu garkuwa suka shiga har garinsu suka sace mahaifiyarsa. Babu musiba da ya fi haka. A matsayinka musulmi, abin da ya kamata ka yi shine addu'a Allah ya kuɓutar da ita lafiya, saboda kai ma iyayenka su tsira. Amma na ga wasu maza da mata murna suke yi, wasu sun ce Allah ya sa a kashe ta, a mata kaza da kaza. Wannan fa tsohuwa ce mai shekara 70, kuma hakan ba zai wuce ɗayan biyu ba, ko saɓanin siyasa ko kuma hasada, wadda hakan kuma haramun ne. Sheikh Ishaq ya ce abin da ya kamata a yi shine a yi mata addu'a Allah ya kuɓutar da ita lafiya ba tare da matsala ba, sannan a yi mata addu'a Allah ya ci gaba da kare mu daga irin wannan ibtila'i da sauran jama'a baki ɗaya.
Ko wani mawaki na siyasa sai aka sace mahaifiyarsa. Kidnappers suka shiga har garinsu, suka je suka ɗauke mahaifiyarsa. Ka san dai ba musibar da tafi wannan. A matsayinka na musulmi, me ya kamata kai masa ko kuna da saɓani? Shine kai masa addu'ar Allah ya kubuto da ita lafiya. Dan kai mata ka mahaifiyar ba tsira ta yi ba, kai kanka ba tsira kai ba, sai idan Allah ya kare ka. Amma wallahi na ga maza da mata murna suke yi, murna suke yi, gwanda da aka kama ta. Wani zai ce gwanda da aka mata, Allah ya sa ya mata fyaɗe. Tsohuwa ce fa, amma shi har addu'a yake a yi fyaɗe. Wani yana addu'ar Allah ya sa su kashe ta, wani yana addu'ar Allah ya sa su yi kaza. Kuma kar ka daɗa kar ka rage, ɗaya ne daga cikin abu biyu, ko dai saɓanin siyasa ko hasada. Wannan shine kaɗai ya ja, wanda kuma wannan haramun ne. Abin da ya kamata mu gaba ɗaya shine mu mata addu'a cewa Allah maɗaukin sarki ya zaunar da ita lafiya, Allah ya sa ta kuɓuta daga hannun waɗannan mutane lafiya, Allah ya tsare ta, ya kasance tare da ita, ya taimake ta. Mu kuma da mu da iyayenmu da mu shiga wannan halin ba, muna roƙon Allah ya ba mu kariya, ya tsare mu, ya tsare dukkan musulmi. Wannan shine abin da za ka yi. Da haka wannan kamata yi a ce ma muna mata addu'a duk lokacin da muka yi, Allah ya kuɓutar da ita, Allah maɗauki sarki ya kula da ita a lokacin da take hannunsu, Allah maɗauki sarki ya sa ta fito lafiya. Mu kuma da iyayenmu da ba ma cikin wannan yanayin yanzu, Allah maɗaukin sarki ya ba mu kariya. In kai wani dariya yau, kai ma gobe za a iya ma. Shi yasa bari in gaya ma, ba abin da ya cutar da al'ummar musulmi irin wannan siyasar ta dimokuraɗiyya. Shi sa da abin da an ce demo, da akwai matsala a cikinsa mafi yawa. Demonstration, zanga-zanga, ai ba abin arziki ba ce. Na demoil ba abin arziki ba ne. Democracy ba abin arziki ba ce, ba na abin arziki a ciki. Ga demotion, ga demolition, duk za ga cewa waɗansu kalmomi ne marasa kyau. Kuma ta yi wannan democracy da kake gani ta lalata mana alaƙa Sunanka Ibrahim, sunansa Uthman, amma ga ba kwa magana, ba kwa ji da juna. Saboda me? Saboda kawai kun saba a cikin democracy. Kawai da sun kun saba a cikin democracy. Demokradiyyar nan fara'i ce. Duka jam'iyyun nan gaba ɗaya ba wasu take cikin Bukhari ko Muslim ko Suratul Baqara ko ta sura daga cikin Alqur'ani. Ra'ayi ne fa, kuma duk neman abinci ne, mafiya yawa in neman abinci ne a ciki. To me yasa zaka zo ka keta alfarman musulunci akan wannan? Wallahi duk jam'iyyar da kake, sai ka ji kana son musulmin waccan jam'iyyar, sai ka ji kana so masa irin abin da kake so wa kanka. In kun tashi jam'iyyar, kowa ya je ya tasa. Amma sai na ji kana APGA, wannan yana PDP, sai ka ji cewa musulmin da ke PDP nan, kai dan APGA kana son sa, kana so masa duk abin da kake so kanka. Shi ma dan PDP nan sai ya so musulmin APGA wannan. Kuma haramun ne ya zubar da jininsa, haramun ne ya taɓa dukiyarsa, kuma haramun ne ya taɓa mutuncinsa. Amma ga ba haka muke ba. Matafar da Allah yake so mu rayu.
Wani jirgin sama mai saukar angulu na rundunar sojin sama na Najeriya ya yi haɗari a sanyin safiyar yau Litinin a ƙauyen Tami da ke karamar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Wani ganau da bai so a ambaci sunansa ba ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5 na safe, wadda ya haifar da fargaba tsakanin mazaunan yankin. Jirgin ya kamu da matsala ne yana saka da shawagi na yau da kullum. Ya fuskanci wadda ya haifar da haɗarin, inda matukin jirgin ya yi nasarar aiwatar da ka'idodin gaggawa yadda ya kamata, sannan ya tsira ba tare da ya rasa rai ko rauni ba haɗarin ba. Shaidun gani da ido a wurin sun ce matukin jirgin ya fito ne daga jirgin ba tare da ya jikkata ba. Daily Trust ta tattaro cewa jama'ar ƙauyen na Tame sun yi gaggawar zuwa wurin da haɗarin ya auku, inda suka ba da taimako tare da bayyana jin daɗin su da cewa ba a samu asarar rai ba. Har zuwa lokacin da Daily Trust ta haɗa rahoton, rundunar sojin saman Najeriya ba ta fitar da wata sanarwa a hukumance dangane da lamarin ba. Sai dai kuma an ce jami'in hulɗa da jama'a na rundunar horas da jiragen sama ta Najeriya a Kaduna bai samu amsa kiran da jaridan ta yi masa ba. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.